Na'am. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Juma'a na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Qur'ani, bisa ga horewa da amincewa na Allah subhanahu wata'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a cikin bayin da Qur'ani yake ceton su gobe kiyama. Allah ya ba mu ikon aiki da Qur'ani. Wannan wata mai albarka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gyaɗar dogo ya zama dukkan ibadun da muka yi an karɓe su. Abubuwa da muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Waɗanda muka kasa wajen aiwatarwa Allah ya mana afuwa a kansu. A watan Ramadana kwanaki na gudana matuƙa da gaske, sai ɗan yanzu ɗan kaɗan ya saura mana. Allah subhanahu wata'ala ya samu wanye lafiya. A gaba na gaba idan na iso don fara tafsiri na kan samu ɗan uwa Alhafiz Abdulmalik hafizahullahu ta'ala yana kira'an Qur'ani. Wannan yakan sa wasu sukan tare ni ko da magana haka ko ƙoƙarin wani abu, in ba dole ba bana yadda da yi magana, saboda yana daga cikin ladabin jin Qur'ani shine dole ne a saurara masa. A zai wahala ka je occasion kana cikin taro a ɗakin taro a ce shugaban Amerika na magana kana tadi, zai yi wahala. Ko kuma ka je taro a ce wata ƙa'a wani hall ake zaune a ce sarkin Makka wato Sarki Abdallah a Sarki Salman hafizahullahu ta'ala yana jawabi kana tadi, ai ba zai yi ba. To waɗannan fa ƴan adam ne da Allah ya ba su mulkin duniya yayi kuma ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa ladabin Qur'ani da Allah ya karantar da mu shine wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. In ana karanta Qur'ani fastami'u, ku yi menene? Ku saurara ku ji abin da ake faɗa, wa ansitu kuma ku yi shiru. Kaga umurni biyu ne, ku riƙa jin me ake yi, na biyu kuma ku yi shiru. Ashe wani zai iya kilimi ya ce ai ina ji ina taɗi, to ashe ba yadda kai taɗin ba. Wani kuma zai ce menene, na daina taɗi amma kuma baya sauraro, a nan ma bai bi umarni ba. Abu biyu ne, shine sai kun buɗe kunne kun ji me Allah yake faɗa, na biyu kuma bakin ku yayi shiru, bakin ku alaikum. Umarni biyu ne, don haka a ka'idan umarni yana amfanar da wajibi ne. Shi yasa sahabban Annabi tsira da aminci sabbata gare shi yadda Albara ibn Azib radiyallahu anhu ya faɗa, ya ce idan ana karanta Qur'ani ya ce mukan yi nutsuwa haka da tsuntsu zai iya zuwa ya sauka akan mu ya ɗauka bishiya ne.
Mutum saboda tsabar nutsuwa sai tsuntsu ya zo ya sauka a kansa, ya ɗauka bishiya ne ko ice, saboda ko motsi mutum baya, yadda ka san dutse, saboda yana jin saƙon Allah. Yace fa ka anna ala ru'usina tayr. Yace wani lokaci ko sai ka ɗauka saboda tsabar nutsuwa tsuntsu ne ya sauka a kanmu, muna tsoron kar mu yi motsi ya tashi. A ce tsuntsu ya sauka a kanka kuma kayi awa ɗaya bai gane kan mutum yake ba, ai nutsuwar ta kai iyaka. To wannan shine yasa wani lokaci bana yadda idan ‘yan uwa masu daraja suka tare ni da magana in na iso, saboda sauraron ƙur'ani ɗin wajibi mu nuna girmama magana zuwa ga ƙur'ani. Don ko shugaban ƙasa yake jawabi in na zo wurin ina saurarawa, to bare kuma Allah subhanahu wata'ala da ya halicce ne halicci shugabana, ashe shi ya dace ne wannan girmamawa din. Don haka ba daidai ba ne ana karanta ƙur'ani mu riƙa tabi, ko da muna jiran isowar mai tafsiri ne sai mu yi shiru mu riƙa tsintan ma'anan abin da ake faɗa a ƙur'ani. Kaddara wani abin baka sani ba, jin sama tukun na lada ne, ko da baka fahimta ka saurara lada ne, saboda girmamawa ne. Allah subhanahu wata'ala ya samu wanye lafiya, ya ba mu ikon yin ladabi zuwa ga Qur'ani. Ina fatan ƴan uwa da suke tara na su ga ban yi magana ba za su kyautata mun zato, wannan shine dalili din. Ni da su Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Yau muna 19 kenan ko ga watan Ramadana, hijira shekara ta 1437. Za mu shiga kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana. Babu laifi mu ɗauki ko da mintuna 5 a yi nasiha a kansu. Na farko, waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana waɗanda muka sa gaba nan insha Allah ta'ala, babu wasu kwanaki a duniya da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yake ƙoƙarin ibada, yake juriya wajen ibada, yake ɗaura bante wajen ibada kamar a cikinsu. Hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari, ya zo a cikin Sahihul Muslim. Nana Aisha radiyallahu anha tana cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashr al-awakhir shadda mi'zara wa ayqadha ahlaha wa ahya layla. Wa fi riwayatin idza dakhala al-ashr al-awakhir ahya layla wa shadda mi'zara wa ayqadha ahlaha. Idan waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana suka zo, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yakan ɗaura bantansa. Ɗaura bante malamai suka ce yana nufin abu biyu. Na farko shine ƙara ƙoƙari. Duk inda ka ji an ce an ɗaura bante to an yi shiri, saboda ko cewa aka yi hau katanga ka dirka wani gida to sai ka gyara wannan ka ɗauri. So duk inda ka ji an ce an ɗaura bante shine an yi shirin aiki. Na biyu suka ce yana ɗaura bante yana nufin cewa yakan nisanci hatta mu'amala na kusantan iyali wanda shari'a ta halartar. Ba haramun ba ne, amma wai ya nuna maka da gaske yake hatta mu'amala tsakanin miji da mata wanda shari'a ta halartar na dare, to yana avoiding wannan, duk da halal ne, wai ya nuna maka da gaske yake yi. Na biyu kuma wa aiqadha ahla, yana tada iyalansa a bacci. Dukkan yaron da ya kai shekara 7 ana so a sabar masa da yin qiyamul layli. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, kuma muru abna'akum bis salati sab'in, kamar yadda hadisin Abu Dawud rahimahullah ya kawo. In dai yaro ya kai shekara 7 to ko na minti 30 a sashe shi ya qiyamul layli ya koya, saboda duk ibada fa koya ake. In bai koya ban ya girma ba zai iya yi ba. Ko yayi takife ya biyo abokanansa taju zai ga yana hamma ana sallan, saboda bai saba ba, iyayensa ba su koya masa ba. Wa ahaya laila, kuma yana raye daransa da ibada. Dukkan dare yana raya shi. Gabanin Ramadana bai raye dukkan dare, yakan yi wani ɓangare ne na ibada, ko rabin dare ko sulusin dare ko kashi biyu cikin ukun dare, kamar yadda Qur'ani ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthayil layl wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Amma idan kwanakin 10 na ƙarshen Ramadana suka zo, yakan haƙura da bacci daga sallan isha zuwa asuba. Malamai suka ce in kaga yayi bacci to satan sai, amma ba wai a kada shimfudi a kuma kwanta ana kul huwallahu ahad kul a'udhu bi rabbil falaq kul a'udhu bi rabbin nas ana tofa ba, a'a, sai dai irin wanda ba yadda ka iya, Bahaushe ya ce bacci barawo ne, to wata dan baka sani ba sai ya ɗauke ka, to sai dai irin wannan. Amma dai a kwanta wai an gyara shimfudi za a kwanta, wannan ba dabi'arsa ba ne sallallahu alaihi wasallam. A kuma hadisin Muslim ya ce kana yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairiha. Yana ijtihadi da ƙoƙari a cikin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana, ƙoƙarin da baya yi a sauran watanni gaba ɗaya. Ƙoƙarin da yake a kwanaki 10 na Ramadana babu wasu kwanaki a duniya da yake yi.
Hatta a wunin rana da kuma ɓangaren dare. So ka'idarsa shine in kana son hutu, jiki yana so a huta, to ana hutu ne da rana, musamman tsakanin azahar da la'asar. Yin bacci a lokacin iya da lada, iya da falala. In ka samu dama ka kwanta ka huta tsakanin azahar da la'asar, wannan ibada ne in an samu dama. Ba kuma cewa kai ka bar aiki ga ko ba ka kwanta ba. In akwai abin da kake muhimmi, to bismillah, ko neman abinci. Duk wannan ibada da yake, sai mu tambaye kanmu, me yake nema da wannan ibada? Abin da yake nema shine yana neman daren Lailatul Qadri. Wannan dare yana da falala da idan ka dace a cikinsa kai ibada Allah ya karɓa, duk zunuban da kai Allah ya gafarta maka. Shi yasa hadisi Bukhari da Muslim, manzon tsira tsira da aminci sabbata gare shi ke cewa man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya tsaya a daren Lailatul Qadr ya cika sharɗa biyu na ibada: na farko da imani yake yana bautawa Allah, na biyu yana neman lada a wurin Allah, to duk abin da ya na zunubai tsakaninsa da Allah, Allah ya gafarta masa. Shine daren da Allah ya ce Lailatul Qadr khairun min alf shahr a cikin sura ta 97 aya ta 3 a Qur'ani, wanda gidan kowa akwai Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Wannan dare, the night of majesty ko the night of decree, Qur'ani ya ce yafi watannin duniya guda 1000. Idan kai computing sai ka ga ya haura shekara 83. Idan kai ibada a daren aka karɓa, wanda ya sai mutum yayi sama da shekara 83 yana ibada da babu daren a ciki bai iso ka ba. Ya zama kullum sai yayi kiyamul laili na more than 83 years, amma ba zai kai ka lada ba, saboda mai kai ibada Allah subhanahu wata'ala ya karɓi wannan ibada. Idan muka duba cikin Qur'ani kuma, sura ta 44 aya wajen ta 4, Allah ya kira cewa me? Fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Dukkan wani kaddara arziki da ake rabawa a wannan daren ake rabawa. Sai a tashi ayi ta ƙoƙarin ana budget, a budget na ɓangaren iyalanka, na ɓangaren school fees, na ɓangaren biyan landlord, na ɓangaren duk waɗannan abin da kake nema na alkhairi, a wannan daren za a maka budget na shekara guda. To kaga ya race idan ke zama yana farke, ka riƙa kai ta presenting abin da kake so a maka budget. In kana barci ka duk abin da ya sa maka haka ba a yi. Ai kaman a ta ministry ne ko wani agency ku ba ku kai proposal naku na budget ba, in aka je haka kawai za a rubuta a miƙa muku, ai ba a muku adalci. To amma in ku kuka rubuta, kuka je kuka yi defending abin da kuka rubuta, ai an fi dacewa. To idan kana bacci sai a duba me yasa waƙa, sai a maka budget ɗin kunun tsamiya haka misali, sai a baka. Amma in gidan ka biyu ne, ai ka san ba kunun tsamiya shine priority ba, akwai abubuwan da kake buƙata. To a wannan daren ake budget. Ya dace mu rubuta proposal namu na budget mu mika, ba mu yi bacci a mika mana ba. Wannan ya dace mu da kanmu, ya dace mu yi mu mika. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon mikawa da kanmu. A daren Lailatul Qadari, in kana da iko kana neman sa, na fi ba da shawari da Allah a dage duka dare 10 a raya da ibada. Ba kar ka yadda wani dare kai asararsa ba kai ibadan ba. Ni na fi ba da shawarin wannan shine ka daina wani kame kame da dabarbaru, kawai a san kayi 10 nan. In kai 10 nan tabbas ka same shi. Kawai wannan probability na samun sa a dare 10 nan is one. Probability ɗaya ne, one ne, babu rage. Amma in dai ka tsaya kana zaɓa ɗin, to ana iya dacewa, ana iya rashin dacewa. To amma duk da haka fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce taharrau Lailatul Qadr fil ashr al awakhir min Ramadan. A wata riwaya ya ce al autar, ku nemi daren Lailatul Qadri a wutiri na Ramadana. Wutiri shine daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29. Idan Ramadana ya kai kwana 30 da kuma daren 30, duka ana neman wannan dare a ciki, insha Allah ta'ala yana da muhimmanci. Hatta daren 30 in ya kai ana iya nema. Daren yana da wasu alamu. Daga cikin alamu, Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi a cikin hadisi da yake Ibnu Khuzaimah rahimahullah ka a juz'i na 3 hadisi na 23 nasa, yana cewa an ɗauke wuta ko? Yana cewa a cikin wannan dare din za mu ga daren yanayinsa dare ne da yake calm, wato an ce kaman dare ne nitsatse kuma wanda yake pleasant. Za ka samu nutsuwa a cikin daren, iyakan nutsuwa, kuma za ka ga daren sanyi bai yi tsanani ba kuma zafi bai yi tsanani ba. Idan gari ya waye rana ta fito, ba ta da tsananin zafi. Daren yana da nutsuwa, amma fa ba irin yadda da ake gaya mana hadisan turmi ba.
Wai a ce in ka tashi daga nan za ka gani har wai Ka'aba kowane gini ya kwanta. Idan wannan kake jira sai ranar kiyama, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Wannan shine za a kwantar ka ga har ko ina, amma in dai a yanzu ne ba inda za a kwantar maka. Sai ka tsaya kana zaune wai ka ce wai sai ka ga komai ya kwanta, wannan ba dalili ba ne. A cikin daren ana samu babu tsananin sanyi, babu zafi, sannan kuma za ka ga akwai nutsuwa a daren. Hatta wani lokaci shedanu da ke damun ku da kiɗe-kiɗe sai ka ga da ikon Allah abin ya haka kawai automatically sai ka ji abin yayi karanci ba yadda aka saba ba. Duk wannan na daga cikin alamun da ake iya samun dare din cikin taimakon Allah. Idan gari ya za ka ga rana ta fito amma ba ta da tsananin zafi, har sai ta je tsakiya tukunna za ka ga dan zafin ya karu kada, amma ba ta fitowa da tsananin zafi. In ka ga irin waɗannan alamu ɗin, Nana Aisha Allah ya ƙara mata da cikin hadisin Tirmidhi rahimahullah, hadisi na 3760, ta cewa ya Rasulullah, ara'aita in alimtu ayya layla Lailatul Qadr ma za aqul? Manzon Allah, idan na fahimci wannan daren shine daren Lailatul Qadr, me zan faɗa a ciki? Wace addu'a ka ban shawarin da riƙa yi? Sai ki riƙa cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai afuwa ne, kana son afuwa, ya Allah ka mini afuwa. Kai ta maimaita wannan Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai afuwa ne, kana son afuwa, ya Allah ka mun afuwa. Ya Allah, kai mai afuwa ne, kana son afuwa, ya Allah kai ta mun afuwa. Matan da suke al'ada suke da uzuri ba sai qiyamul layl ba, ya halatta tashi ayi ta istighfari, ayi ta maimaita wannan addu'a, ayi ta hailala, ayi ta yin azkar, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. A karanta ayoyi na addu'a, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Duk waɗannan ayoyi ya dace a karanta su. Kada ki asara, ko da akwai uzuri na darura na mata, to kada a kwanta a ce mu kan ai Allah ya yafe mana. Eh, ya yafe muku sallah, amma kuma wannan dare ko an yafe miki baki amfana bakin yi asara. So duk addu'o'i mu yi bayan lokaci mu daga hannu mu ga Allah subhanahu wataala damuwar mu. Addu'ar da aka yi a cikin wannan dare Allah subhanahu wata'ala yana karbanta. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da zan kwadaitar da mu. Sai kuma tambaya da wani ɗan uwa ya kawo tana da alaƙa da wannan, bari na gwama da ita. Yace assalamu alaikum malam, shin a musulunci kan dare ne yake fara zuwa ko rana ne yake fara zuwa? Tambayar da yake nan. Wannan tambaya an yi wa Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi tambaya akai a cikin Majmu'ul Fatawa ya amsa. Haka Imam al-Qurtubi rahimahullah, wato Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alayh, yayi magana mai tsawo a cikin littafin sana al-Jami' li Ahkamil Qur'an, juz'i na 7, shafi na 267. Yayi magana mai tsawo akan a musulunci dare yake fara zuwa ko rana yake fara zuwa. Haka Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala yayi magana akan matsalar cikin littafin sana al-Muhalla. Duk waɗannan ɗalibin ilimi yana iya duba su ya ga yadda malamai suka yi maganganu. Amma sai dai ga amsar a taƙaice duk da ƙarancin lokaci. Na farko shine, ran yaushe muka fara azumi? Ranar Litinin. Gabanin Litinin wace rana ce? Lahadi. Ita ranar Lahadi bayan la'asar ta yi zuwa rana ta faɗi zuwa 6 da ‘yan kai, duka muna cikin ranar Lahadi aiko? To da aka tashi ganin wata, an ganta ne ranar Lahadi ko ranar Litinin? An duba ta ranar Lahadi. To ana cewa la an ga wata, an ba da sanarwar ganin wata, ya zama ranar yake? Ya zama ranar Litinin, mun shiga Ramadana. Saboda kana zaton za a ga watan Ramadana kuma ranar Lahadi, kuma ranar Lahadin ba azumi ba. In ka ce ranar Lahadi ne muka ga wata, to kenan mun sha azumin Lahadi ba mu yi ba, ana bin mu bashi. Mun fahimci nan da kyau? In har ranar Lahadi da aka ga wata muka ce yau Lahadi mun ga Ramadana, to kenan ashe ranar ba akwai azumi akan mu. So amma na farko me yake kuɓutar da kai? Ranar da muka ga wata, tun da rana ta faɗi wata ta fito, to mun fita a ranar Lahadi, mun shiga daren Litinin ne. In ka ba haka ba, to ka shi azumin Lahadi in ka ɗauki wannan fahimta din. Wannan shine fahimta da farko da Sheikhul Islam fahimta ke cewa sai ka auna da kanka. In ka ce dai lalle ranar Lahadi muka ga wata, to ya shi kuma azumin Lahadin? Tun da dai Lahadin ya zama Ramadana, to yayi azumin ranar? Ɗaya. Na biyu, idan aka ce an kammala Ramadana 29, sai aka tsaya ana duba wata, sai aka ce laga wata ta kama, watan menene? Shawwal. Shin ranan nan 29 ga Ramadan ne ko 1 ga Shawwal? 1 ga Shawwal. Daga an ce an ga wata an kammala Ramadana, to tun a daren an fita. Ashe kenan daren 1 ga Shawwal ya fara zuwa gabanin gari ya waye mu je mu yi iri na 1 ga Shawwal.
Haka kuma ashe daren Ramadana ne zo gabanin wunin Ramadana ya zo shi. Ke sa da Allah ya kira halittar su sai ce wallahu yuqaddiru al-laila wan nahara, tare da adafi aka yi da wawu, amma da ya fara kiran dare ya ce mun kaddara tukunna muka kaddara rana din. Kaga kenan dare ya zo gabanin a kawo me? Gabanin a kawo rana. Wannan shine hujja da mutum zai riƙe na farko. Wannan yasa a ka'idar sunna in aka ce an ga wata na Ramadana, to a ka'ida mu gyara wannan, a wannan daren ake fara kiyamul laili. Daga an ce Lahadi ta kare mun ga wata, daren Litinin ya shigo, to a wannan daren ba mu yi azumi ba, amma sai mu fito mu yi kiyamul laili. Idan muna tarawihi, daga an yi isha sai a ce to akwai tarawihi, saboda wannan daren na Ramadana ne. Kuma daga an ce an ga watan Shawwal, rana ta faɗi, mun kai azumi na 29, wata ta kama gobe sallah, to wannan daren ba a kiyamul laili, sai dai a yi na nafila, amma ba na watan Ramadana ba, ba a kuma tahajjud na Ramadana da aka saba. So da haka wannan yana bukatan gyara a masallatai da yawa. Shine daga an ga wata sai mu tabbatar mun wayar da kan mutane, an ga wata gobe Ramadan, to daren nan na Ramadana ne sai mu fara kiyamul laili. Ba haka kuka ga ake a Saudiya ba? Ai haka ake, saboda Ramadana ne wannan. Amma kuma sai ga wai an ga watan Shawwal gobe sallah, kuma sai a ce to amma fa akwai sallah a dare. Eh, akwai sallah, amma dai in mun yi ta ba ta Ramadana muka yi ba. In za mu yi tarawihi ko tahajjud sai dai mu yi wannan wata nafila, amma ba Ramadana ba. Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala yayi magana akan wannan aya din da cewa ƙarƙashin ayar da Allah ya ce wa wa'adna Musa 40 laylatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu wa wa'adna Musa 30 laylatan fa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla. Kaga sanda ya kira me 30 laylatan sai ce me wa atmamnaha bi ashrin. Ƙarƙashin wanda ya ce dukkan kirgen musulunci daga dare ake fara wuni a kalanda ta musulunci gabanin a samu rana. Wannan aya Imam Al-Qurtubi rahimahullah ya magana mai tsawo ƙarƙashin don kaga ya ce wa wa'adna Musa 30 laylatan, sai ce me wa atmamna ha bi ashirin, sai ce fatamma miqatu. So da ya ce babu kokonto dare ne a duk kirgen musulunci yake riga rana. So da yanzu daren da muka sa a gaban aka sha ruwan yau, daren nawa ne kenan? Daren 20 ga Ramadana ne. Sai mu ce wannan ba daren 19 ba, wannan shi daren 20 ne. Ina fata an fahimci matsalar da kyau. Dan uwa ya ce wani lokaci a nan ba a sanar da ganin wata da sauri, shi yake sa ake samun uzurin ba a iya fara tarawihi din. Eh, yana iya zama dalili a wani lokaci, amma wani lokaci ai ya halatta a jinkirta isha ita kanta. An taba samun time da manzon Allah yayi jinkirin isha, sanda dare ta gaba dai sai ya ce wallahi inna hadha lawaqtuha laula an ashqa alaikum. Wallahi wannan jinkirin shine lokacin ta, kawai bana jinkirin dan kan na tauzarta ku ne in takura muku, amma wannan jinkirin shine lokacin ta. To idan ku haka ya faru, me zai hana a yi jinkirin? Tun da daman ita duk salloli guda biyar yin su a farkon lokaci ya fi lada, amma isha ƙarshen lokacin ta fi falala. To idan muka ce za mu yi jinkirin isha gobe, ana tsammanin ɗaya ga Ramadana, ba za mu yi sallah ba sai ƙarfe 11 na dare. In kuma an ga wata za mu yi isha, za a yi tarawihi, mun yi laifi? Ina Ustaz mai magana, liman kaji ko? Bazu Allah ce sa malamai da dama ko babu laifi Musa lokaci na kirda da lokacin sallah, amma shi lokacin aka manna shi aka ce za a fara ba kaman wahayi ba ne. Ai mun ce za mu yi sallan azhar ɗaya saura kwata, ai ba wahayi ba ne sai lokacin. Dan ka'idar sunna idan zafi yayi yawa ma dace mu dan yi jinkiri. Ita kanta azhar da sai mu jinkirta, dan manzo Allah ya fito zai azhar sai gara na yawa sai ya ce a dan yi jinkiri. Can sai ya fito sai ya ce mu yi yanzu, aka ce me yasa? Ya ce ai a lokacin zafin da kuke ji jahannama ke huci, bai dace mu tsaya muna ibada a lokacin ba. To shi yasa hatta ita sallah is flexible, akwai lokacin da zafi zai sa sai ayi jinkirin. To amma mu yanzu yawanci in mutum ya zo minti 3 ma ba sai ka duba agogo ina ne maman ne, wannan mulki ake nuna mana. Ustazu ba mulki ba ne, bautan Allah ne. Dan wannan aka halice mu. Yayi muke da lokaci? A to ina ga tabba za mu shiga tambayoyi, tambayoyin sun isa haka ai a shiga karatu ko? In nace za mu ƙara tambayoyin ba zai yi ma'ana ba gaskiya ba mu an sai ai haƙuri sai gobe a ci gaba insha Allah ta'ala. Mun yi wajen minti 20 da yan kai, kuma tafsirin Qur'ani muka taru mu yi ba amsa tambayoyi ba ko? Ko dai shi ma amsa tambayoyin na ciki ne? Yana cikin abin da ke tara mu?
To arama babu laifi mu tashi akan aya ta nawa ne za mu tashi? Ta 36 a cikin suratul Baqara, darasi na 19. Jiya mun yi karatu akan inda Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi Adam da iyalinsa Hawwa'u, first lady nasa kenan ko, cewa ku zauna a cikin aljanna ku ci komai yadda kuke buƙata, amma kar ku kusanci wannan bishiya guda ɗaya. Duk girman aljanna da ta kai sammai bakwai da kasai bakwai, sai aka toge bishiya guda ɗaya aka ce ita kadai ne bai halatta ku ci ba. Ku ci komai, Allah ya ce ragadan, cikin yalwa, wato ka ci abu yadda kake buƙata. Ba amma ce ka raba cikin ka uku a gidan aljanna ba irin yadda kake a duniya. In ka ga dama za ka iya cin tirela guda na abinci ba hana ka ba. Shine kalmar ragadan, ɗebi abin da kake buƙata. Aljanna ba duniya ba ne. Kuma idan ka sha wannan ba sai ka sha lemon tsami ba, kuma babu gudawa a aljanna. Duk wannan an huta, amma sai Allah ya ce kada ku kusanci bishiya ƙwaya ɗaya. In kuka kusanta sai ku zama daga cikin azzalumai. Zalunci shine sanya abu gurbin da ba nasa ba. Me ke faruwa? Allah ya musu ni'ima. Da Allah jama'a, ni'ima ta kai ni'ima nan ko ba da kai ba? A ce duk girman aljanna bishiya da aka toge maka. Yanzu a ce duk duniya an halartar maka komai, abu ɗaya aka haramtar maka kawai, naman alade. An yalwata ma ko ba yi ba? An yalwata. To duk girman aljanna, ba maganan duniya ake ba, ana maganan aljanna, duk cikinta abu ɗaya aka ce kada ka ci. Amma a lokacin sai Iblis ya fara musu hassada. A daidai lokacin sai bakin ciki ya dame shi, shi an kore shi ya zama makaskanci, su kuma ba a kore su ba, suna cikin ni'ima. Wannan ke nuna maka hassada na daga cikin gadon Iblis, girman kai gadon Iblis ne, kin bin umarnin Allah gadon Iblis ne. Shi yasa ƴan uwa mu daina wa junan mu hassada. Duk ni'imar da Allah ya ba wa ɗan uwanka, ka riƙa murna akanta, kai farin ciki, kuma ka masa addu'an alkhairi, saboda taskar Allah ba ta karewa. Mai yiwa Allah ya baka ninkin ba ninkin wannan sau 1000. Ai Allah ba mutum ba ne bare ka ce bakansin ya cika. Baya cika a wurin Allah, a duniya ne yake cika. Duk abin da ya ba wani, Allah zai iya ninka maka miliyan, kuma a wurinsa bai kai komai ba. Shi yasa idan Allah ya ba wa dan uwan mu ni'ima, mu riƙa farin ciki, kada mu riƙa hasada da shi. Ita ɗaukaka ta Allah ne, daraja ta Allah ne, Allah yake bayarwa. Mu kaskantar da kai mu nema a wurinsa, sai Allah subhanahu wataala ya ba mu. Za mu tashi kan aya ta 36. Amin. Allah ya ce:
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأذلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Fa'azallahuma shaitanu anha, sai shaidan ya aukar da su anha zuwa ga sabon Allah din. Fa akhrajahuma, sai ya cire su daga cikin aljanna din, mimma kana fihi, na abin da suke ciki na ni'ima. Wa qulna, Allah ya ce sai muka ce, ihbitu ba'dukum li ba'din adu, ku fita, ku sauko, ku sauka kenan. An ce ihbitu shine sauka. Ba'dukum sashi, li ba'din zuwa ga sashi, aduwwun kuna abokanan gaban juna. Walakum kuna da shi, fil ardi a bayan ƙasa, mustaqarrun matabbata, wa mata'un da dan jin daɗi mayaudari, ila hin zuwa ga wani lokaci da Allah ya kaddara muku. A lokacin sai Allah ya ce fa azallahuma, qira'a biyu ne, ko ka ce fa azallahuma, ana iya cewa kuma fa azalahuma. In ka ce fa azallahuma ai fa auqa'ahuma, sai ya jefa su a ciki. In ka ce fa azalahuma kuma shine fa nahahuma, sai ya yaudar da su har suka samu suka dan sullube kenan. Shine ya zama sadadin sullubarwa, ko ya zuba maka ruwan kumfa ka taka kai me ka sullube, to shine fa azalahuma misali. Fa azallahuma kuma wani ya zo ta bayan kai tunkuɗa ka. So dukkanin su guda biyu suna ɗauka, shine sanadin sullubewan su kuma ya tunkuɗa su a ciki. An fa azallahuma shaytanu, shi shaydan shine Iblis din baya, illa Iblis aba wastakbara, to a nan shine shaydan. So da haka Iblis da shaydan duka sunansa ne. So fa azallahuma Iblis kenan, sai Iblis ya aukar da su, ya zamar da su, anha ay anil janna, daga barin aljanna din. Fa akhrajahuma, sai ya fitar da su. Allah ke shigarwa ya fitar, amma Iblis shine sanadi, saboda komai iya da sababi. Wa kad ja'alna li kulli shay'in sababa, babu abin da ke faruwa babu sanadi.
To akwai sanadi, sanadin nan shine Iblis, sai fitar da su mimma daga abin da kana fihi suka kasance a cikinsa. A nan ƙur'ani ya takura bayanin saboda mu'ujizarsa ta iya magana. Amma in muka koma cikin suratul Araf, surar da muka kai ziyara jiya, yau ma idan za mu koma ziyara daga inda muka tsaya jiya, mun ɗauki aya ta 11 zuwa ta 13. Yau arama zai ɗauko ta 14 ya ci gaba da tafiya in ya samu iko kai har zuwa ta 22, babu laifi a kai, sai ya tsaya a wurin. In muka ɗauko waɗancan ayoyin su suke fassara wannan. Wannan shi ake cewa tafsirul Qur'an bil Qur'an, shine fassara Qur'ani da Qur'ani, shine Qur'ani ya riƙa fassara kansa ba sai kai dogon magana a ciki ba. Shine mafi darajar tafsirin Qur'ani, ka fassara Qur'ani da Qur'ani. Shine ayoyin a riƙa ɗauko da ke munasaba ana kai ziyara surori da dama, ana ɗaukowa ana fassara wanda ake kai. Kasa da shi shine tafsirul Qur'ani bis sunna, ana fassara Qur'ani da sunna. In kuma an ga dama ayi tafsirul Qur'ani bil Qur'ani was sunna, kamar yadda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya fada cikin Manzilatus Sunna fil Islam wa bayanu annahu la yustaghna anha bil Qur'an. Shine a riƙa fassara Qur'ani da Qur'ani kuma ana daure shi da sunna, ma'anan na fitowa fili. To wannan su ne matakan fassara Qur'ani. To shi yasa sai mu yadda zango, sai mu ɗauki wasu ayoyi da suke fassara wanda muke magana. Babu laifi a ran ma ka ɗauki daga aya ta 12 a cikin suratul Araf zuwa inda ya sawwaka, ko zuwa ta 22 sai ka tsaya, sai mu dan shigar da sunan, sai ma'anan ya fito. Ta 23 kuma sai ka dakata a wurin, za mu dawo kansu insha Allah nan gaba kaɗan.
فقال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Dawo baya, qala anzirni ila yau.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allahu Akbar.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. فدلاهما بغرور. فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما ليريهما سوآتهما.
Falamma zaqa ash-shajara.
فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Waɗancan ayoyi da aran ma ya kawo su suke fassara mana wannan. In muka fara daga aya ta 12 zan bi ma'anarsu a gaggauce don ba tafsiri zan yi ba, sai dai kawai zan fassara don ya fassara inda muka tsaya. A lokacin me yake faruwa? Allah ya ce shaitan qala ma mana aka Allah tasjuda id amartu, me ya hana ka kai sujada da nace kai ne? Qala ana khairun minhu, sai ya ce na fi shi alkhairi, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ka halicce shi daga wuta, daga tabo, ni kai ne da wuta, suna ka wuta ta fi tabo, wanda mun yi bayani gamshashe ji akan cewa tabo ya fi wuta. Qala sai Allah ya ce fahabit minha, sauka daga cikin ta, fama yakunu laka, bai halatta gare ka an ta takabbara kai girman kai fiha a cikin aljanna, fakhruj, fita, innaka minas sagirin, kana cikin makaskanta. Qala sai yayi roko ya ce qala anzirni ila yawmi yub'athuna, Allah a dan mun jinkiri zuwa ranar tashin kiyama. Qala innaka minal munzirin, sai Allah ya ce lalle an maka jinkirin, wato kada a kashe shi a bashi yayi ta rayuwa da mu har gobe kiyama. Wanda yake bayyana maka a duniya Allah yana iya ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so. Shi yasa Allah ya ba wa Iblis roƙonsa na duniya, duk da ba mutumin ƙwarai ba ne. Zaka samu wani bai yadda akwai Allah ba, amma Allah ba shi arzikin da ya fi ƙarfin naka, amma bai yadda akwai Allah ba. Amma annabi ya ce Allah bai ba da imani sai ga wanda yake so, amma dukkan wata ni'imar duniya Allah yana ba wanda yake so da wanda ma baya son sa, amma imani ga wanda Allah yake so yake bawa. So da haka imani da shi ake tinkaho, ni da ku Allah ya kara mana imani. Qala innaka minal munzirin, aka ce an maka jinkirin. Qala sai ce fa bima aghwaytani, ya Allah saboda batar da ni da kai, sai ce me la aqudanna lahum siratakal mustaqim, wallahi kaga Iblis na rantsuwa, wallahi zan batar da su daga hanya madaidaiciya. Duk yadda kace su yi zan ce kada su yi, in kace su bari zan ce kada su bari. Shi yasa kaga duk time da zaka sabi Allah sai ga shedan na tura ka, amma in biyayya ga Allah ne sai ka ji bacci ya kama ka. Duk abin da zaka yi na bautar biyayya ga Allah sai ka samu me ana discouraging ɗinka, amma in dai ka saba wa Allah ne to sai ka ji ana kumbura ma kai ranka daɗe, ku ne fa akar makalla, ku ne fa, sai shedan ya tunkuɗa mutum. Allah ya kare mu daga wannan. Yace summa la'atiyannahum, wallahi zan zo musu min baini aidihim, ta gaba gare su. Gaba gare su Ibnu Abbas ya ce ma'ana shine shedan sai ya mantar da kai kiyama dan ita ce gaba gare ka. Wa min khalfihim, ta bayan su zan zo. Ta baya shine sai kai ta saban Allah baka tuna ma zunubin da kai, sai ka kwanta baka tunanin fa ka saba wa Allah, shine ta baya gare ka. Da haka wa an aymanihim, zan zo ta daman su. Daman su shine in suka yi aikin alkhairi dan kadan tunda a dama yake sai su ɗauka kawai sun tsira, sai su yaudare kansu. Wa an shama'ilihim, zan zo ta hagun su. Hagu kuma shine sai mutum ya sabi Allah sai ce don dan ƙaramin laifi ne, shi yayi zunubin kuma ma sai ce ƙaramin laifi ne. Sai ce wala tajidu aktsarahum shakirina, wallahi ba za ka samu suna gode maka ba, duk ni'imar da ka musu za su juya maka baya. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce masa qala fakhruj minha, fita a cikin ta, maz'uman, kana walakantacce, madhura, koralle, an kore ka, je ka an kore ka. La'amla, sai kuma ya ce me laman tabi'aka minhum la'amla anna jahannama minkum ajma'ina, da duk wanda ya bi ka na yi alƙawarin nan cika jahannama da ku. Sai Allah ya ce duk wanda ya bi Iblis yayi shiri za a cika jahannama da Iblis da shi. Sai Allah ya ƙara maimaita ayar baya a nan, wa ya adamu uskun anta wa zawjukal janna, ya kai annabi Adam da iyalinka ku zauna a cikin aljanna. Baya ga wanda ya ce me fakula min haythu shi'tuma, ku ci ta duk inda kuke so, amma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, kar ku kusanci bishiyar nan za ku zama a cikin azzalumai. Sai Allah ya ce fa waswasa lahum ash-shaytan, sai shaytan ya sanya musu waswasi a zuciyarsu. Waswasi da ya sanya musu a zuciyarsu shine libudiya lahuma anhuma ma wuriya an sawatihima, manufarsa na sa waswasi don ya rudar da su ya bayyana da tsiraicinsu. Akwai tsiraici da ya kai kana aljanna a koro ka duniya? Akwai kwabe ka da aka yi da kai wannan? To shine a lokacin yana so ya bayyana musu tsiraici, shine zai koro su daga aljanna su dawo duniya. Shine fa waswasa lahum ash-shaytanu liyubdi lahum ma wuriya anhuma min sawatihima, abin da aka rufe musu na tsiraicin su yake so ya bayyana. A nan wurin da Allah ya ce ya sa musu waswasi, malamai suka ce Iblis ne ya zo da kansa cikin aljannar yana yaudaran su. A gaba cikin suran Allah ya gaya mana ya zo ya same su yana cewa ma nahakuma rabbukuma an tilkuma shajarati Sai yana kaman ganga haka. Allah bai hana ku cin wannan bishiya ba illa an takuna malakaini, sai dai kawai dan in kun ci za ku zama mala'iku ne, za ku sake samun wata daraja, aw takuna minal khalidina, ko ku dawwama a cikin aljannan ma, amma in ba ku ci ba za ku fita. Wa qasama kuma ya ce musu wallahi, da ya ce wallahi annabi Adam shi kuma tunaninsa babu dama mutum ya ce wallahi ko wata halitta da ce wallahi akan ƙarya, saboda duk lokacin da zuciya ke da kyau yawanci bata cika gaggawan kare ta magana ba. Shi yasa duk mutumin da ke da kyakkyawar zuciya an fi yaudararsa. In magana kuka yi zaka yaudare shi saboda kaya yadda da kai, idan alƙawari kuka yi zaka yaudare shi, in kuɗi da zaka yi raba shi da shi da gaggawa, saboda me? Saboda bai zaton wani zai zo ya ci amanar wani irin yadda kai ka tunkare shi wata kila. To shi yasa duk mai kyakkyawan zuciya ya fi zama, sai ka ɗauka dolo ne, ba dolo ba ne, zuciya ce take da inganci, sai zama ya aminta da kowa, sai ya ba da amanar kuma sai aka ci amanar. So daga duk mutumin da kaga ana gaggawan yaudararsa ba wai wauta ba ne, zuciya ke da nagarta yake gaggawan yarda da mutane. Wa qasama kuma shine musu rantsuwa ya ce inni lakuma laminan nasihina, wallahi nasiha nake muku. Allah ya ce fadallahuma bi ghurur, kawai sai ya batar da su da yaudararsa, sai ya fitar da su daga cikin aljanna, yana ta fushin da wayo. Abinda kuma ya faru shine Qur'ani ya ƙara bayyana mana, malamai suka ce annabi Adam ba wai da gangan yayi ba, ba kuma saba umarnin Allah ba ne, akwai cuta ta mantuwa, jarrabawa mantuwa da ta same shi. Shi yasa ba laifi a rama ka koma suratul Taha aya ta 116 da yake cewa walaqad ahidna ila adama.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Allah ya ce mun yi alkawari da annabi Adam, amma bai yi nasara alkawarin ba, sai ya manta, sai zama ba a sashi a cikin waɗanda aka ba su ulul azmi minar rusul ba. Sai Allah ya kira mantuwa a wurin da waɗannan malamai ke cewa ba daidai ba ne mu ce annabi Adam kawai haka kawai ya bata. Babban abu yayi wannan kuskuren, babban abin da ya faru shine ya samu jarrabawa ta mantuwa. Wannan shine aqrabu ila sawab, dole ka jingina da mantuwa. To Iblis yayi ta bibiyansa, yayi ta bibiyansa. Daga cikin abin da ya masa, Allah ya ce kada ka ci bishiyar ne, aka ce nau'in bishiya kaza kada ka ci. Misali a ce kada ka ci bishiyar abarba, dan bishiyar Ibnu Abbas sunanta as-sumbula, bishiyar sumbula, sai aka ce kada ka ci ta. Iblis ya sa masa mantuwa, sai ya ɗauka ita wanda aka ce hazihi shajara wannan ne, sai zama bai ɗauka wai duka jinsin bishiyar ba ne. Mafhum? Tayyib, ana nufin dukkan jinsinta, a ce dukkan jinsin sumbula kada ka ci. To shi sai ɗauka iya ɗaya da aka nuna ne, sai ya je ci wata wadda ba wannan ba. To kaga ya sa marmantuwan cewa jinsin aka hana shi, amma shi sai ɗauka wannan ɗaya ne aka ce, sai ce to je ka ɗanɗana ɗayar. Hawwa'u ta fara ɗanɗanawa, da ta ɗanɗana ba abin da ya faru gare ta, sai ta ji ta ce a da zaki, sai ce da zaki eh, sai ce barin taɓa. Yana taɓawa sai tsaraicin su ya bayyana. Shine fadalla huma bi ghurur falamma zaqa shajara, suna dandanawa badat lahumu sawatuhuma, sai tsarecin su ya bayyana kawai sai suka zama tsirara. Wa tafika yaqsifani alayhima min waraqil janna, sai suna ciran ganyen aljanna suna daura, yanzu babu tufafi a jikin su. Fanadahuma rabbuhuma, sai Allah ya kira su, alam an hakuma an tilkuma shajara, Allah ya ce ban ce kada ci ba, wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun bibi, kuma na ga muku shaydan abokin gaban ku ne bayyananne. Hankalinsu ya tashi, sai kawai suka zama tsirara, sai ana ciran ganye ana daura jiki. Iblis ya fara aikinsa, shine gabar da yake bayyana mana da Allah subhanahu wataala ya ce mu yi a hankaltu a nan, shine fa'azallahum ash-shaytanu kenan. Wadancan ayoyin su suke fassara ma'anan fa'azallahum ash-shaytan. In ka ɗauko tun daga aya ta 12 zuwa ta 22 suna fassara wannan. In kuma kai maka ce daga 14 qala anzirni ila yawmi yub'athuna, dan daga nan ya fara da sisa, daga ta 14 zuwa ta 22 in ka ɗauki waɗannan ayoyi guda takwas in ka saka su ne fa'azallahum suke fassara wannan magana. Sai ya batar da su, sai ya sa suka sullube kenan, suka zame. Fa'azallahuma sai ya zamar da su daga ina kenan? An ha daga cikin aljanna. Shi yasa sai Allah subhanahu wataala ya sa suka fito, wanda za mu faɗa gaba shine ce kul nahbitu, ku fita a ciki. Tsirecin su ya bayyana, to sai aka ce su fito a cikin ta. Fa akhrajahuma, sai ya fitar da su mimma kana fi, na abin da suke ciki. Fihin nan Ibnu Abbas ya ce shine an-na'im, ni'imomin aljanna. Suna cikin ni'ima, to yanzu an cire su, akwai ni'imar da ya wuce aljanna? To yanzu a ce an fito da mutum aljanna, ai kaskanci ya faru. To shine mimma kana fihi, fihi ay minan na'im, ni'imomin aljanna wanda babu wani wurin da ya kai aljanna. Wa qul nahbitu, sai Allah ya ce ku sauko.
Sauka ba a ce ukhruj adam ba, sai aka ce ihbitu. Da wannan malamai suka ce, irin Ibnu Abbas, aljanna da Annabi Adam ya shiga da Hawwa'u asalinta a sama take. Don ba aiki da kalmar ihbitu sai da in me, in abu daga sama ne a sauko ƙasa. Wanda ke gida ground stairs sai ka ce ukhruj, amma wanda yake upstairs sai ka ce masu ma ka ce ihbitu, ku sauko. To ka'ida wanda yake bayyana asalin aljanna tana sama ne, sai aka ce su sauko daga cikinta. To shine sai suka sauko, sai Allah ya ce ba'dukum li ba'din adu. Yanzu za ku je ku sashin ku na gaba da sashi. Ga irin gabar shine Iblis yana gaba da ku, ku kuna gaba da shi. Gabar mu da Iblis sai Allah ya bayyana cikin Suratul Fatir, ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Iblis abokin gaban ku ne, ku riƙe shi a matsayin abokin gaba. Kaga yana gaba da mu, mu muna gaba da shi. To gaba na biyu kuma shine mu da mu muna gaba da juna. Shi yasa aka fara samun ƴaƴan Annabi Adam biyu suka fara gaba da juna, wanda Isra'iliya ake ce musu Kabila da Habila, har ɗaya kashe ɗaya, ya ƙarshen gaba kenan. To shi Allah ya ce ku to ku ta gaba da juna, gaba ta maka yawa. In kai wasa dan uwanka musulmi yana gaba da kai akan wani al'amari, addinin ku ɗaya, watakila wannan gaba da kai dan garin ku ba ɗaya ba, watakila wannan gaba da kai don addinin ku ba ɗaya ba, watakila wani yana gaba da kai don kabilar ku ba ɗaya ba, watakila wani yana gaba da kai saboda watakila ƙungiyar ku ba ɗaya ba. To shi yasa shine za ku yi ta gaba da juna, sai a manta da ya zama babu aulawiya, ba priority. Kun hada addini ɗaya da mutum, musulmi ne dan uwanka, amma akan bambancin gari sai ya gaba da kai. Kun hada addini ɗaya, amma akan bambancin kabila wani sai ya gaba da kai. Duk sai a manta. Shine kul nahabitu ba'dukum li ba'din adu din kenan. Abinda bai taka kara ya karya ba, sai wani ya gaba da dan uwansa musulmi ya daina masa magana. Gabar ba ta tsaya ba, ta zo har masallaci. Masallacin kun aminta da juna, kuna sallah, haka wani sai ka matsala ya ce shi bai yadda da liman ba. An samu haka a wani gari, aka yi rikici har ya kai ga aka karya wani. Wai aka turo wakilai da mota su same ni aka shekarun baya, wai a ba su shawari. Liman nan ya zo karatun sallah, in ya zo wala ba harshen sai kan daki kumatun hagu. To wani kuma sai ya ce wai an ce a tajwidi dama zai buga, ba din dama ne ba hagu ba. Akan wannan aka yi gaba a masallacin, aka rasa sallan jami'i na kwanaki, wanda matsala ce mai sauƙi hatta a wurin malaman Qur'ani, amma akan wannan kuma ɗan ƙaramin abu sai ga ce to sai ga an ce mu ware masallaci. Abu ne mai sauƙi, sai ga an buɗe jam'iyyatu wala dallina. Yanzu saboda mu wala dallin din dama zai buga, Organization for the Advancement of Wala Dallina ko, saboda mu ɗan ƙaramin abu sai mu ce to mu yi ƙungiyar mu ma. Ba haka ake rayuwa ba? Mafhum? Tayyib, kaga wannan shine gabar da muke yi, shine da dan uwanka musulmi, sahun sallah ɗaya, tufafinka irin nasa, sunanka iri ɗaya, amma ba ku ba rabu da gaba da juna ba. Dan ƙaramin abu, abun ma a cikin sallah kawai sai kawo rikici, sai ga al'umma ta rabu biyu. Shi yasa dole mu yi haƙuri da juna, mu riƙa yafe wa juna, mu riƙa yi wa juna kyakkyawan zato. So sai ya ce ba'dukum li ba'din adu, sai ya ce walakum fil ardi, Allah ya ce kuna da shi a cikin ƙasa mustaqarrun, matabbata. Za ku tabbata a bayan ƙasa da aka koro ku, shine nan al'ardi, shine ard. Da wannan malamai na musulunci suke cewa hatta abin da Western world ke agitating, duniyar kafirai, wai ana tunanin a cikin solar system ana duba planet, wasu ɓangarorin halittar solar system na duniya, wai wasu ƙasa na tunanin wai zai yiwu za a ƙaura a koma can a rayu. Ana duba possibility ko a rayu a Venus ko a Mars ko a Mercury ko Jupiter ko ma wanne ne a solar system, waɗannan planets da ke zaga rana. To ana tunanin wai wanne ne ya dace a iya rayuwa. Da aka tambayi Sheikh Uthaymeen rahimahullah, sai ce ba zai aje a rayuwa. Me yasa? Saboda Allah ya ce wala kun fil ardi mustaqarr. Allah ya ce a nan za a tabbata, me yiwa a iya zuwa a fito, amma a rayu a wurin Allah ya ce a'a, dan ya ce wala kun fil ardi mustaqarr, a nan za a tabbata. So babu wanda ya fita a nan ya rayu a wani wuri da ba nan ba. Kuma a gaba a cikin Suratul Araf idan muka ƙara kai ziyara mu ɗauko aya yar uwar wannan tana fassara wannan, da ya ce qala habitu ba'dukum li ba'din adu walakum fil ardi mustaqarr wa mata'un ilahin, sai ya ce qala fiha tahayuna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajuna. Allah ya ce a cikin ta za ku rayu, a cikin ta za ku mutu, kuma daga cikin ta za fitar da ku. So zaka tunanin zaka je Mars ko Venus ko Mercury ka rayu, ba zai yi ba. Saboda Allah ya ce walakum fil ardi mustaqarr. Ai sun fara binciken kuma aka gagara nasara. Before ai binciken sai aka ce akwai abubuwan da duk inda za a rayu dole sai an same su. Na farko akwai oxygen, iskar da muke shaka, number 1. Number 2, dole ya zama akwai water, ruwa, dan ba zai riƙa kai ruwa can ba.
Na uku kuma dole zama akwai sunlight, hasken rana da ake buƙata, saboda ba zai a rayuwar da babu rana gaba ɗaya throughout rayuwa ba. Na huɗu kuma a samu abinci da zai iya rayu a wannan wurin. Sannan na biyar a samu temperature, yanayi ya zama daga 0 degree Celsius zuwa 40 degree Celsius. Waɗannan su ne requirement biyar. Da aka fara bincike sai aka samu dukkan waɗannan planets ɗin in banda nan wurin babu wanda za a iya rayuwa a ciki. A ciki akwai wanda temperature, yanayin za ka iya rayuwa, amma sai a samu babu ruwa a ciki. Wani za ka iya samu akwai ruwa a ciki, amma sai aka samu temperature minus 150 degrees Celsius. Kaga kenan ko ruwa ka ajiye ba zai kai minti 2 ba zai daskare, ya dan adam zai je rayu a wannan wurin? Ba zai iya yiwa ba. Wani wurin an je akwai ruwan, akwai iska, amma sai aka samu gaba ɗaya babu sunlight, sai za a rayu babu? Shi yasa Allah ya ce a nan za ku tabbata. Kuma duk inda aka zaga duniya a kaura wani wurin babu inda za a je sai a nan, dan a nan Allah ya ce, kuma babu inda ya halitta da zai dace da rayuwar dan adam sai nan. In ka duba planet da yake mafi kusanci da ƙasa, wanne ne? Venus ne, shine mafi kusanci. Idan ka ɗauki Venus daga nan zuwa can, suka ce da modern technology ana buƙatar akalla wata 3 gabanin aisan ana tafiya, tafiya non-stop. Wata 3 ne da modern technology gabanin aje. Ta za a ƙaura wurin? Ɗaya kenan. Na biyu, a wata 3 su astronauts waɗanda suke tafiya su ɗauki mutane su kai tafiya suka ce to wata 3 ba zai yiwu radiation na wurin ɗan adam ya iya haƙuri ya wata 3 isa wajen lafiya ga ba zai iya yiwa ba. Kaga wanda yake ƙara tabbatar da mu'jizan Qur'ani. Allah ya ce a nan ɗin za ku rayu. Kuma duk yadda aka ci gaba da technology ba a samu ikon yin rana wacce take artificial rana ba, bare a ce za a sata auren. Ba a samu hanyar yin artificial ruwa da za a rayu da shi ba, ba a samu hanyar yin artificial oxygen da dukkan al'umma za su rayu da shi ba. Ai ba intensive care unit ake ba ko bare ka ce an sa maka. Kuma ko intensive care unit din an je can ba sai yake aiki ba, dan a nan Allah ya kaddara ka rayu, shi yasa ya baka wannan yake iya yiwa. Sannan Allah ya ce wa mata'un, da dan jin daɗi, ilahi, zuwa lokaci wanda yake dan kada. Shine rayuwar mu a bayan duniya. In an ce mata shine jin daɗi na deception, mayaudari. Shi yasa ya ce fadallahu ma bi ghurur. So jin daɗin duniya akwai yaudara a ciki. Duk yadda ta daure maka gindi, to tsana ne ka shekara 500 a cikin ta, kuma 500 na da ƙarshe, duk yadda ta daure gindi. Kuma ita illar duniya in ta fara ƙara zaƙi ta kusa ƙarewa. Daga kaga ta zaƙinta ya ƙaru kaman zuma, to ka kusa barinta. Bahaushe ya ce wai ganga in ta ƙara zaƙi ai ta kusa fashewa ne. To wannan shine shi yasa Allah ya ce innama masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatu ardi ma ya'kulu an-nasu wal anam hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha. Kaga sun ga komai yayi daɗi kenan. Allah ya ce ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. So ita illar duniya idan ta fara daɗi, to dan adam ya kusa barinta ne. Shi yasa ita daman yanayinta shine yau da daɗi, gobe babu daɗi. Yau kai dariya, gobe kai kuka. A kira aljanna kai daɗi, a kira labarin fitowa aljanna kai kuka. To wannan shine rayuwar duniya gabaki ɗayanta. Shi yasa Allah ya ce wa mata'un, da dan jin daɗi mayaudari, ilahin, dan akwai yaudara a cikin sa. Jin daɗi na gaskiya shine aljanna. Shi yasa matuƙar mutum bai shiga aljanna ba, to bai da hutu a rayuwarsa. Na'am.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fatalaqa Adamu, sai Adamu ya karɓi wasu kalmomi, min rabbihi, daga wurin wajen mahalicinsa Allah, fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tubansa. Innahu, lalle shi, huwa Allah din, at-tawwabu, mai karɓan tuba ne, ar-rahim, mai jinkai ne. Kalmar fatalaqa Adamu, sai Adamu ya karɓi kalmomi. A wata kira kuma sai a ce fatalaqe Adama ko min rabbi, sai zama kalimatun. Anan kace Adamu shine subject din, shi ya karɓi kalmomi din. Kalimatin din kuma shine maf'ulun bihi, amma tunda jam'ul muannath salim ne, a wurin fataha kisra ake sawa. To shi da mafatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. So da haka maf'ulun bihi shine object of the verb din. Amma an kace fatalaqe Adamu min rabbi, sai zama kalimatun. So kalimat sai zama shine asalin subject din, Adam kuma sai zama maf'ulun bihi, object of the verb din. To sai zama sai wasu kalmomi daga wurin Allah suka sadu zuwa ga Adam. So da haka shine object na verb din. So duk wanda ka fasara yayi. Fatalaqa Adamu, sai Adamu ya karɓi kalmomi daga ina? Min rabbihi, daga wurin mahaliccinsa.
Kalimat, kalmomi. Qur'ani ya bayyana arama inda ka tsaya ka koma Araf aya ta 23 sai ka ɗauko su ne kalmomi din zai fassara wannan insha Allah.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Wannan aya ta 23 da aran ma ya kawo ta yanzu shine fassaran kalmomin da Allah ya Adam ya karɓa daga wurin Allah. Shine Adamu alaihi salam sai wannan addu'a da shi da iyalinsa. Qala, su bi suka ce, mu ji kalmomin: rabbana, ya mahalicinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kawunan mutum da muna aljanna yanzu an dawo da mu duniya. Wa in lam taghfir lana, in baka gafarta mana ba, wa tarhamna, baka mana rahama ba, lanakunanna minal khasirina, za mu zama cikin masu asara. To fatalaka, waɗannan su ne kalmomin da ya faɗa a cikinsu. Sanda ya tawassuli shine sanda ya tsani da kamun wuri da kaskantar da kai ya roki Allah da ababe guda huɗu. Na farko yayi da aiki da tauhidin rububiyya, shine mai rabbana, ya amince Allah ne halicce shi, kaga yayi admitin ya Allah kai ka halicce mu. Na biyu, zalamna anfusana, ya ce mun zalunci kawo da mu, kaga ya amince da kuskurensa. To admitin kuskure kai yana sa a yafe maka. To kaga sai yayi admitin mun amince mun yi kuskure. Na uku, wa illam taghfir lana, ya Allah maka gafarta mana ba, wa tarhamna, baka ji tausayin mu ba. Kaga kenan yana cewa shi gajiyayye ne, yana cikin halin kaskanci, yana neman taimako. Na huɗu sai ce lanakunanna minal khasirina, za mu zama cikin masu asara har abada, ba za mu yi ci riba ba. Shi yasa malamai suka ce tawassuli da waɗannan guda huɗu ya halatta a yau kai wannan addu'a. In kai laifi ka ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirina. Ko kuma addu'ar Annabi Yunus wanda Annabi ya ce duk wanda yayi ta yake cikin damuwa Allah zai yaye masa damuwar tasa. Shine me? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sarki ya tabbata gare ka zuwa ga Allah, ba abun bauta da gaskiya sai kai, tsarki ya tabbata gare ka, ni ina cikin azzalumai. Waɗannan addu'o'i ne na annaba da suka yi: rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da yayi wannan addu'a sai Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbih. Waɗannan kalmomi Adam ya karɓa daga wurin Allah. In ka ce fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin, kalimatun, to a nan wurin kalmomin ne su ne fa'ilai, Adam kuwa shine maf'ulun bihi. To wannan addu'a yayi sai Allah ya karɓi addu'ar Adam. In an ce Adam ya karɓa shine yayi addu'a kuma Allah subhanahu wata'ala ya karɓa, shine akhadha wa qabila, shine ma'anan talaqa, akhadha ya karɓa, wa qabila ya riƙe. Fataba alaihi, sai Allah ya gafarta masa. Ai fataba Allahu alaihi, an goge subject din, shine Allah. Allah shine mai karɓan tuba, sai ya karɓi tuba. Innahu, lalle shi, huwa, wannan huwa sunansa a wajen malaman nahwu ga ɗaliban nahwu shine damiru fasl, shine pronoun ne amma wanda yake more of independent. Shine huwa ma'anansa taukidi ne wal asr, yana game magana gaba ɗaya kuma yana ba da emphasis, yana ƙarfafa magana. Innahu, lalle shi, huwa shi Allah, at-tawwabu, mai tsananin karɓan tuba ne. Kalman taba tuba, an ce ta'ibun mai tuba, at-tawwabu mai tsananin karɓan tuba, wannan shine siga na mubalaga. In ka ce taba ala wadani fa'ala, ta'ibun ala wadani fa'ilun, tawwabun ala wadani fa'alun. So Allah mai yawan karɓan tuba ne. Ta yaya yake yawan karɓan tuba? Unzur ila kasrati ta'ibina, duba adadin masu tuba. Duk duniyar nan in kowa ya tuba Allah zai iya karɓa. Kaga ya zama mai yawan karɓa, saboda duk adadin mu Allah kadai yake karɓan tuban mu. Na biyu kuma yawan tuban da yake, ni da kawar kila mun yi laifi sama da sau 1000 an yafe mana, kuma bi sama sau 10,000 an yafe. Kaga in aka duba adadin laifin nan ma mai yawan karɓan tuba ne. Rahimu kuma mai jinkai ne da sadar da rahama zuwa ga bayinsa. Yasa in kun ce kun tuba sai ya karɓa. Duk da haka Annabi Adam an yafe masa laifin, Hawwa'u an yafe mata, amma sai aka ce su zauna a doron ƙasa nan. Wannan shine babban uzurin da yasa muke rayuwa a nan wurin. To kuma duk wanda ya karɓi wannan alƙawarin babansa cewa ba zai ƙara koma ba Adam, ba zai ƙara wannan shirka wa Allah ba, ba zai ƙara yadda shi dan ya batar da shi ba, in yi aiki mai kyau kuma sai a mai da shi gidan aljanna dan. To yanzu an fito da mu muna nan muna jarabawa, aiki nan gaba shine koma gidan aljanna. Kada mu manta da wannan assignment din. Shine shirin mu. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon koma gidan aljanna. Allah subhanahu wataala ya samu wanye lafiya. Asali da aka fito da Annabi Adam daga aljanna, qul nahbitu, Ibnu Abbas ya ce an tsaye da shi a saman duniya ne.
Daga saman duniya kuma da ya zo wajen sai aka sake cewa aya ta gaba da za mu tashi ne kul na habitu min ha jami'an, sai aka ce ku ƙara saukowa. To daga saman duniya kuma sai aka dada su kan ƙasa nan. To shine yasa aka yi ihbitu sau biyu. Ihbitu na farko daga aljanna zuwa saman duniya, daga saman duniya kuma shine qul nahbitu minha jami'an. Kuma an yi aiki da ihbitu jam'i da wawul jama'a, duk da a larabci two ba jam'i ba ne, ana ce masa dual ne in Arabic, musanna. So haka two is not a plural in Arabic, amma sai aka yi aiki da jam'i wayi saboda Annabi Adam da Hawwa'u da mu duk muna cikin su. Shine kai Annabi Adam da Hawwa'u da zuriyar ku duka ku sauko duniya, ku sauko saman duniya. Daga naka sake cewa kul nahbitu min hajjami'an, duka ku sake saukowa ƙasa. To shine sai aka dada mu nan wurin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon koma aljanna. Zamu dakata akai, za mu tashi kan aya ta 38 gobe insha Allah ta'ala, inda suka sauko daga saman duniya kuma zuwa ga cikin duniya kan ƙasa nan da muke rayuwa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد